Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. Sheikh Aminu Daurawa ya bayyana dalilan da ya sa suka kama Murja Ibrahim Kunya, wannan jarumar ta TikTok, kamar yadda a yanzu haka hukumar Hisba ta je har gida ta cafke jarumar, kamar yadda a yanzu haka maganar da muke muku har an tura ta kotu an yanke mata hukunci. Inda ka san cewa wannan ba shi ne karo na farko da aka kama jarumar ba, amma Malam Aminu Daurawa ya bayyana irin ƙwararan matakan da suka kafa a yanzu haka akan masu yin iskanci a shafin TikTok ɗin. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji maganar tasa da ya fito ya bayyana a kan lamarin kama Murja Ibrahim ɗin da sauran waɗanda suke da laifi a shafukan TikTok na iskanci da suke wallafawa. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma mai sauraro, kafin nan muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, yanzu yanzu Sheikh Aminu Daurawa ya fito ya bayyana dalilin da ya sa suka kama wannan jarumar ta TikTok wato Murja Ibrahim Kunya. Kamar yadda yanzu haka mafiya akasarin mutane da yawa sun ji labarin a kafofin sada zumunta. Sai dai wasu da yawa ba san dalilin da ya sa aka cafke jarumar TikTok ɗin ba, inda a yanzu haka Malam Aminu Daurawa ya fayyace abubuwan da ya sa aka kama jarumar, inda an kama ta da wasu laifuka ne, inda ya bayyana cewa suna da rekod a hannunsu, bidiyo da kuma hotunan da abubuwan da ta aikata. Kamar yadda a yanzu haka dai an ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi, inda a yanzu haka ga tattaunawar da aka yi da Malam Aminu Daurawa a dangane da kama Murja Ibrahim Kunya ɗin, ka saurara ka ji abin da ya bayyana. Amma muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba dai ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken bidiyon ka saurara ka kalla.
Sakamakon ƙorafe-ƙorafe da ake ta yi a kanta na wasu abubuwa da suke yi har aka shirya tuhumomi guda bakwai a kanta. Dama in baka manta ba, a baya mun taɓa kiransu, muka yi musu nasiha, muka ba su shawarwari, muka yi musu wa'azi, muka yi musu addu'a, har muka kawo ma ɗan kuɗi haka muka ba su na siyan data, muka ce su je su juya harkar TikTok ɗin nan ta zama harkar sana'a da kasuwanci da business da talla, su daina yin kalmomi da suke yi na batsa da abubuwa da ba su dace ba waɗanda suke lalata tarbiyya. Kuma suka yi mana alkawari a lokacin, suka yi mana alkawari cewa, musamman ma ita ta yi mana alkawari cewa ba za ta sake yin irin waɗannan abubuwa ba.
Kamar wasu
Saboda haka sai kuma gashi yanzu ana ta samun korafi ya yawa, musamman mutanen unguwar da take zaune tun shama sun turo mana cewa tana lalata musu tarbiyyar yaran unguwa, da har ma akwai barazana da suke a kanta. Shi yasa hukumar Hizba ta ga kamata ya ta kamo ta ta kai ta kotu, sai kuma abin da alkali ya ce.
Kamar waɗansu tuhume-tuhume ne ake yi mata? Kun yi maganar tuhume-tuhume har guda bakwai.
To, an karanta waɗannan tuhumomi a kotu, kuma ta Musa waɗannan tuhumomi da ake mata guda bakwai, don haka alkali ya tura ta a gidan gyaran hali sai ranar 27 ga watan biyu za a dawo domin a ci gaba da shari'ar. Daga cikin tuhumar da ake mata akwai razana al'umma, akwai ayyukan baɗala, akwai tada hatsaniya, akwai tada hankalin al'umma, akwai ta'addanci da kawo ɓata gari cikin unguwa, akwai ikirarin cewa duk wata karuwa ko kwalta ita ce shugabarsu. Waɗannan abubuwan su ne suka tada hankalin mutane, kuma duka waɗannan akwai bidiyo da hotuna da abubuwan duk da ta yi nan, shi yasa aka kai ta kotu aka gabatar da shaida a gaban alkali.
Wato kuna riƙe da cikakkun hujjoji kenan akan waɗannan tuhume-tuhume da ake yi mata.
Yawwa, kowa ma ai yana gani, duk wanda yake da ya ba zai so ya ga irin abubuwan da Murja take yi ba. Duk wanda yake da ya ba zai so ta dinga ganin abin da Murja take yi ba. Duk wannan sanannen abu ne a duniya cewa waɗannan abubuwa da suke yi ya saba al'adarmu, ya saba addininmu, ya saba tarbiyyarmu.
Kuma an kirawo su, an musu nasiha, an ba su shawara, an musu addu'a, kuma ta mana alkawari a gabana, ta ɗau alkawari cewa za ta daina, ko muka ga bata daina ba.
Allah shiga wata malam, kun daɗe kuna kokowa da waɗannan wato 'yan TikTok, shin a iya cewa a wannan karo kun ɗauki bulala?
To a wannan lokacin gaskiya yanzu matakai guda biyu muka ɗauka. Na farko, duk wanda tunda mun kafa mu ma a hukumar Hizba mun kafa jami'ai da za su dinga bibiyan mana TikTok ɗin nan, domin yanzu kusan mutane miliyan 20 da kusan uku ne muka samu labari sun yi rijista da TikTok a Najeriya. Kuma mafi yawa na ɓangaren mu ba kasuwanci suke da shi ba, ba sana'a suke da shi ba, ba talla suke da shi ba, a'a kawai fasikanci ne da batsa da kalmomi marasa daɗi suke da haka suke neman kuɗi, da haka suke samun kuɗi. Saboda haka mun ɗau mataki na farko shine danƙa su a kotu domin sun karya doka ta Immoral Act da suke, wato rashin tarbiyya da kuma kalmomi na batsa. Sannan mataki na biyu, yanzu haka muna magana da ofishin TikTok da ke Lagos da MD ɗinsu. Har kuma ma mun rubuta wasiƙa zuwa kamfaninsu na Singapore domin su gaya mana wani ƙa'idodi ne suke bayarwa waɗanda ake buɗe waɗannan shafuka da su, wanda mu ba ma amfanuwa da TikTok ɗin nan. Kuma na ga kwanan nan America ma ta kira kamfaninnikan nan majalisa, sun tattauna da su kuma sun nuna musu cewa akwai abubuwan da ake waɗanda ba su yarda da su ba. To kaga ashe ba mu ne farko ba, Amurka ma ta dakatar da wasu abubuwa da yawa da ake yi, kuma ta kira waɗannan jami'ai, mun ga bidiyon an kira su majalisa musu tambayoyi. Saboda haka shi yasa za mu ɗau mataki na ganin cewa duk wanda yake batsa ko ke sukan addini ko yake kawo fitintunu na siyasa ko na addini ko na ƙabilanci ko yake kawo abin da zai kawo tashin hankali ko ɓata addini, za mu tattauna da su yadda za a ba da dama a dinga rufe shafukansu.
Allah.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka saurari wannan bidiyon, na san cewa ka ji abin da Sheikh Malam Aminu Daurawa ya bayyana a dangane da lamarin kama Murja Ibrahim Kunya ɗin, inda a yanzu haka mafiya akasarin mutane da yawa sun bayyana cewa ƙara da aka kama ta, domin kuwa idan ba a kama ta ba wannan lamarin sai dai mu ce za ta iya lalata wasu a shafukan TikTok ɗin, inda a yanzu haka ba ƙaramar dabara aka yi ba da aka kama ta. Sai dai wasu da yawa sun bayyana cewa ai ko an kama ta ba ji za ta yi ba, domin za ta ƙara aikata abin da take aikatawa. A yanzu haka muna fatan Allah ya shirye ta, kuma Allah ya sa wannan kamun da aka yi mata ya zamto izina ga sauran waɗanda suke aikatawa a kafofin sada zumunta. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.